Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka ta Ansar Da'awa Sunna. Kamar yadda muka saba, ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a daidai wannan lokaci, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa da like domin ganin sababbin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba. To a yau Allah ya sake kawo mu a daidai wannan lokaci domin gabatar da program wanda ya shafi mukan gayyato bayan Allah kama daga ɗalibai da kuma malamai wanda muke tattaunawa da su akan abin da ya shafi addinin musulunci. To a yau ma muna tare da babban bako, Alƙari Muhammad Isa, kamar yadda masu kallon mu suke ganinsa a daidai wannan lokaci, zai zo ko kuma ya zo domin gabatar da program wanda ya shafi bin son zuciya, ittiba'ul hawa kenan. Zan so Malam Alƙari Muhammad ya yi wa masu kallon mu sallama irin ta addinin musulunci a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya uwa bayan Allah musulmi.
Masha Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah.
Da fatan an zo lafiya.
Eh, lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah, masha Allah.
To ga ka a yau a Ansar Da'awa Sunna. To Malam Muhammad, kafin mu shiga shirin kai tsaye, zan so ka ɗan gabatar mana da tarihin kanka a taƙaice cikin minti 2, ka ɗan ba da tarihin rayuwarka tun daga haihuwa da gari da sauransu dai.
Na'am.
Aka ce tarihin rayuwa a taƙaice, insha Allah.
Eh, na'am, masha Allah. To, masha Allah, ni suna Muhammad Isa Ababakar, an haife ni a jihar Plateau.
Na'am. Plateau Jos kenan?
Eh, na'am, masha Allah. Wani local government sunansa Qua'an Pan, Namu District, insha Allah.
Na'am.
To, na taso a nan, ni manomi ne gaskiya kuma mai karatu. To, a cikin haka ina da wanda suke karantar da ni tun daga nan, insha Allah tabaraka wa ta'ala. To, ya ɗauke ni tsawon shekaru 6 a nan kafin na dawo Jigawa da zama. Bayan na dawo Jigawa da zama, a nan ne na ci gaba da ɗaukan karatu a wajen mahaifina. Bayan nan kuma ina ɗaukan karatu wajen Dr. Bakar Sani Birnin Kudu. Asabar da Lahadi kenan, insha Allah tabaraka wa ta'ala.
To, Masha Allah, to ɓangaren matakin karatu mana da shekaru duk baka gaya mana ba.
Masha Allah.
Ɓangaren firamare, kayi firamare kaza da sakandare kaza, duk baka yi mana wannan bayani ba ko?
Eh, masha Allah.
Yana da kyau.
Ok, yana da kyau. To, masha Allah. To, ni shekaruna a yanzu haka shekara 18 gare ni, kuma a cikin haka ba wani jima ne a primary sosai ba, shekara 2 ne a primary. Junior ma haka, haka zalika senior ma duka shekara 2. A cikin haka, sabida mafi yawa ban samu lokaci na karatun boko ba, ko da yake ban ba shi muhimmanci kamar na addini ba. Kuma bai zame min matsala ba, kasancewar ƙarancin shekarun da na yi a nan bai bani matsala ko kuma a ce ban ci jarabawa ba, sabida abin ya zo min a cikin sauƙi. Wannan ba komai ba ne ba face falala ta Alƙur'ani da kuma ɗaukaka da addini yake da shi.
Na'am.
Kasancewar duk wanda ya tsaya a kansa kuma ya fahimce shi, to komai na rayuwa zai masa sauƙi, insha Allah tabaraka wa ta'ala.
An haddace Ƙur'ani kenan da sauran littattafai abin nan.
Eh, to a cikin abin da Allah ya sauka, insha Allah.
To, masha Allah. To, Malam Muhammad, kamar yadda muka yi alƙawari ga masu sauraro, za mu gabatar da program wanda ya shafi ittiba'ul hawa ko?
Na'am. Eh, na'am.
Son zuciya. Wanda za mu tattauna a kai tsaye yanzu, insha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba. Zan ji Malam Muhammad da kuma wace tsaraba ya zo mana a wannan tattauna, insha Allah, a daidai wannan lokaci.
Eh, na'am.
Menene za a buɗe mana shi a ɓangaren ittiba'ul hawa, ma'ana son zuciya kenan?
Eh, na'am.
Na'am.
Eh, to, nan za mu duba wato shi menene son zuciya, ma'ana ta son zuciya, kuma menene matsalarsa a cikin mutane. Kuma shi ita kanta son zuciya ne idan aka faɗa, me ake nufi da haka ɗin? Kuma bayan haka, shin idan mutum ya so abu ba tare da aikata shi ba, ko kuma za a iya masa iƙaba a kai, za a iya yi masa, Allah zai iya kama shi ko kuma ya azabtar da shi? To duka irin waɗannan za mu shiga domin mu tattauna a kansu kuma tare da kawo dalilai daga cikin kitabu sunna, insha Allah.
Na'am. To a taƙaice, shi menene son zuciyar kansa ko?
Eh, na'am.
Eh, son zuciyar kansa. Me ake nufi da son zuciya ɗin a musulunci?
Na'am. To a bisa ma'ana ta Sufyan Thura ya ce alhawa fil lugha shine masdaru hawai. Asalin wato ma'ana alhawa a lugha shine wato ainihi asalin kalmar ta nufin hawai, ai ya so abu, idza ahabbahu washtahu, idan ya so abu kuma ya bashi sha'awa. Na'am. To a istilahi kuma idan malamai suke fassarawa suka ce wa kullu shay'in alladhi yataladhdhu an-nafsu washtahahu min ghairi da'iyati shar'i. Shine dukkanin wani abu wanda rai za ta je ne mata daɗi kuma tana sha'awarsa min ghairi da'iyati shar'i, amma ba kira ba ne ba na Na wannan shine son zuciya insha Allah.
shari'a. To masha Allah. To a cikin shirin kamar yadda za mu ci gaba, ka ce ka zo da wasu abubuwa a ɓangaren wannan ko ɓangaren abubuwa. To ban san menene matakin wanda za mu fara ɗauka a yanzu, abin da ya shafi ita mun ji son zuciya kansa ma'anarsa. To menene alamomi na bin wannan son zuciya? Duk da ba gaya maka zan yi ba, ban san abin da ka tsaro a cikin tattaunawa taka ba. To za ka gaya mana abin da za a tattauna daga kaza sai kaza sai kaza sai kaza, sai mu shiga cikin shirin kai tsaye ko?
Eh, insha Allah.
Na'am.
To na'am, farko za mu fara gabatar da wato ainihin ita son zuciya din. Daga bayan ba da ma'anarta.
Eh, duk da ka gaya mana ma'ana ko? Ko akwai wani ma'ana da za a sake ba mu?
A ita din dai wannan din insha Allah.
To mun ji wannan.
Insha Allah. Tukuna za mu zo da dalilai da kuma dai sauran ƙarin bayani insha Allah.
Na'am.
Insha Allah.
To yanzu menene matakin da za ka shiga?
Eh, yanzu zan fara muqaddima.
Na'am.
Sai kuma na fara tattauna akan ita kan zuciya din kai.
To bismillah.
Masha Allah. Na'am. To thabata alhamdu li musabbabil asbaba jalla fi alahu wa sallallahu wa sallama ala man ikhtarahu Allah li tablighi risalatihi ila kafati al-bashari.
Na'am.
Sayyiduna sayyidul awwalin wal akhirin Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Na'am. Kamar yadda babban malami yake faɗa ya ce alhawa maqiyatul fitna wa dunya darul mahinna fanzil anil hawa tusallim wa a'rid anid dunya tughannim wa la yaghurrannaka hawaka bi tibil malahi wa la yaftinannaka ad-dunya bi husnil awali famuddatul lahwi tanqati wa 'ariyatu ad-dahri turtaji fa yabqa 'alayka ma taktasibuhu min al-maharim wa ma tartakibuhu min al-maharim. Na'am, ya ce lalle ita san zuciya abin hawa ne na fitina, duniya kuma gida ne na jarabawa. Yace ka bar san zuciya sai ka samu salama, ka bijire ma duniya sai ka samu wadata na zuciya. Da fa manzo Allah yana cewa wannan alamin ya salka tuqa wal huda wal afafa wal ghina. Wannan ghina ina ana nufi ne wadata na zuciya. Na'am, saboda ko da wadata ta arziki in dai ba wadata zuciya to
Eh, inda arziki amma babu wadata zuci, kullum mutum zai dinga hankoran menene zai samu ko?
sosai ma Eh, masha Allah. To a cikin wannan wadatar zuciya, to a duk lokacin da mutum ya bijirewa abin duniya to zai kasance yana da ita wannan wadata ɗin ta zuciya. Yace wala yaghurrannaka hawaka bi tibil malahi, kada zuciyarka ta yaudare ka, kada san zuciyarka yaudare ka da kyawun abubuwa na wasa. Kuma kada ka bari duniya ta fitine ka da kyale-kyalen da ke cikinta, saboda su ne manyan-manyan abubuwa
da za su kai ka zuwa ga wannan son zuciya kenan ko?
Eh, na'am, insha Allah. Yace fa muddatullahi tanqati, komai tsawon su abubuwa na wasa da kuma jin daɗi na rayuwa Za su yanke.
za su yanke.
Wa ariyatu dahri turtaje, kyale-kyalen duniyar za su koma, za su rabu da mutum, saboda rayuwa ce ake yin ta da babu mu, to yanzu muna nan. Kenan ya zama na cewar an halice mu ne saboda dalili, kamar da Allah yake faɗa ya ce an halice mu ne.
To, za su faɗa.
Na'am, an halice mu ne saboda wato ainihin mu bauta Allah. To ko da yake bauta na Allah suna da yawa, kamar yadda ya faɗa cikin suratul Sad ya ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda ma bainahuma batila, ba mu halicci sama da ƙasa abin da ke tsakanin su haka kawai ba, babu wani buri. Dalika dhannu alladhina kafaru, wannan zato ne na wanda suka kafirta. To saboda haka mutum zai duba menene yasa aka halicce shi saboda bauta, to sai ya tsaya akan bauta ya kori dukkan wani abu wanda ya zamana koma bayan haka.
To kafin mu ci gaba za mu dan je dan hutu na takaitaccen lokaci insha Allah. Daga nan muka dawo kuma sai mu dora insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
To masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Malam Muhammad, sai ka ci gaba, kana mana magana akan son zuciya ko da sauransu.
Na. Masha Allah. Ya ce to dukkanin abin jin daɗi na rayuwa da ka shagala da son zuciyarka da shi, to akwai lokacin da zai yanke ya zama na babu shi. Ya saura maka iya abin da ka aikata na haramun da kuma na zunubai. Masha Allah.
Na.
A gaba sai babban malami ya ce alhawa huwa al'adu al'azam alladhi yajibu ala al-insani an yuqatilahu ashadda mimma an yuqatila ayyu aduwi.
To.
Ya ce san zuciya shine babban maki wanda ya wajaba akan mutum ya yaƙe shi sama da yadda zai yaƙi kowane maki.
Kowane maki
kenan. Kenan anan ana nufi da cewa shi san zuciya shine babban maki na mutum kenan.
Na.
To sai ce Abu Hazim yana faɗa cikin littafinsa na Hilyatul Awliya'i, ya ce qatil hawaka ashadda mimma an tuqatil aduwak. Ka yaƙi san zuciyarka a sama da yadda zaka yaƙi maƙiyinka. Na'am, saboda shi san zuciya shine babban maki wanda zai kai mutum ga fushi na Allah. Insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Allah ya tsare.
Amin amin. A cikin haka yace alhawa huwa asasu kullu fitna wa sababu kullu baliya. Yace lalle ita san zuciya ita ce tushen kowace fitina kuma sababi ne na kowane irin bala'i a cikin al'umma.
Domin akwai hadisi da manzo sallallahu alaihi ke cewa ma taraktu ba'di fitnatan ko ashaddu ala rijal, ko menene ma taraktu ba'di fitnatan ashaddu ala rijal minan nisa, ko wannan hadisin.
Na.
Kaga menene ya kawo wannan? Ai fitinan mata din ko da kace ashaddu fitina da ka kawo yanzu, mafi tsananin fitina shine wannan son zuciya. Ba wata fitina da manzo Allah ya bari a bayansa wacce take tsananin cutar da maza fiye da mata.
Sosai ma sosai.
Za mu zo nan gaba kamar yadda zaka ba mu menene alamomin bin son zuciya ko muna da kyau da a ba mu wannan.
Insha Insha Na.
To tafaddal. Na'am.
To Sufyanu Thura ya faɗa ya nafsi tubi, ya kira ki tuba, fa innal mauta qad hana, haƙiƙa mutuwa ta tunkaro. Wa asil hawa, ki saba son zuciya, fal hawa ma zala fatana. Ita son zuciya bata gushe ba, abu ne na fitina.
Na'am.
Na'am. To a yanzu za mu shiga kai tsaye a dalilai daga cikin Alƙur'ani mai girma akan shi wannan son zuciya. Insha Allah tabaraka wa ta'ala. To sai ce wani lokacin dalili zai zo mana akan son zuciya kai tsaye, akan hani daga son zuciya kai tsaye, kamar yadda Allah yake faɗa cikin suratul Nisa'i aya ta 135, yace fala tattabi'ul hawa an ta'dilu. Kada ku biya son zuciya, ku yi adalci.
An ta'dilu sai ku abana ko sai ku za ku iya kauce dalilin wannan ko?
Eh, sosai ma sosai ma.
Kaga ban kauce zuciya, son zuciya shine adalci kenan.
Eh, na'am, sosai ma. Sai ya ce sai kuma ya faɗa a cikin wato ainihin suratu Sad, ko a ce suratu Dawud kamar yadda suke faɗa, aya ta 26, ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillahi. Ya ce ya annabi Dawud, ya kai Dawud, mun sanya ka khalifa a doron ƙasa, kai hukunci a tsakanin mutane da gaskiya, kada ka biya son zuciya sai ya batar da kai daga hanyar Allah.
Na'am.
Innal ladhina yudilluna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Lallai waɗanda suka bata daga hanyar Allah suna da azaba mai tsanani na abin da suka manta na ranar sakamako. Masha Allah.
Na'am.
To a cikin haka wani lokacin kuma dalili zai zo mana akan wato ainihin a son zuciya, hani daga son zuciya, hani daga bin son zuciya, saboda shi shine wanda waɗanda suka kafarta daga hanyar Allah suke yi. Ya ce kamar yadda ya faɗa A cikin Suratul An'am aya ta 150 ya ce wala tattabi ahwa alladhina kadzabu bi ayatina. Kada ka bi son zuciyar wanda suka karyata ayoyinmu.
Wa ake gaya wa kenan wannan?
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake faɗa wannan magana.
Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko? Shi kansa ma kenan.
Eh, shi kansa.
Kaga zai zamto
So sai ma to ai akwai a cikin Suratul Zumar Allah ce walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika. Kaga wannan ta wancan maganar ta fi wannan ma girma.
La in ashrakta ko? Gaskiya ne.
Yace ya hakika mun wahayi zuwa gare ka da kuma wanda suke kafin kai, la yana sharakta, idan kai shirka, la yahbatanna amaluk, to sai mun bata ayyukanka duka din gaba ɗaya.
Sannan duk su rushe gaba ɗaya ayyuka.
Wala takuna min al-khasirin.
An tauna tsakuwa ne ko don ayar da ji tsoro, kamar yadda Hausawa suke cewa ko?
Sosai ma, sosai ma, sosai ma.
An san shi ba zai ba.
An san shi ba zai ba.
Ko amma don a nuna al'ummarsa illa hakan ko?
Eh, eh, na'am, sosai ma.
Don a nuna musu cewa wannan abun an fara daga sama ko? Cikin Suratul An'am da Allah ya kawo annabawa da aka ce wa tilka hujjatuna atina Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha, kaga sai aka ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu, bayan an lissafo su gaba ɗaya.
Sosai ma, sosai ma. Rahim. Na'am. Nasha. Eh. Kanu ya'malun, haka masha Allah.
To kaga wannan duk ana fara ne daga sama, daga tushe kenan ko?
Sosai ma, sosai ma. Eh.
Don wanda suke ƙasa su ma su shiga taitayin su.
Sosai ma, sosai. Sosai ma, masha Allah.
To wannan shine ko? Na'am.
Na'am, masha Allah tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
To a cikin haka kuma ya ƙara cewa a cikin wato ainihin Suratul Ma'ida, fahkum bainahum bima anzalallahu, kai hukunci a tsakaninsu da abin da Allah ya saukar. Wala tattabi ahwa'ahum, kada ka biya son zuciyarsu, amma ja'aka min alhaq, bayan ga abin da ya zo maka na gaskiya.
Gaskiya ne, na gaskiya.
A cikin Suratul Shura aya ta 15 ya ƙara cewa falidhalika fad'u, da haka zan yi kira. Wala tattabi ahwa'ahum, kada ka biya son zuciyarsu, wa qul amantu bima anzalallahu min kitab, kace na yi imani da abin da Allah ya saukar a cikin littafi.
Kada ka
Shi yasa a cikamakken littafin Izziya, babban malami Allah ya ƙara masa lafiya ya ce yanbaghi lil insani alla yura illa muhassilan hasanatan li ma'adihi aw dirhaman li ma'ashi. Ga mutum musulmi ya kamata gare shi kada a gan shi in ma yana neman abin da zai ci a rayuwa ko kuma yana aikata Allah yura illa muhassilan hasanatan li ma'adi, kada a gan shi sai yana yin abu mai kyau domin makomarsa ko kuma yana neman abin da zai ci domin rayuwarsa.
Na'am. Na'am, Malam Muhammad, duba da ayoyin naka suna da yawa, in aka ce za a baka lokaci, za ka cinye lokacin a iya hujjoji da za ka kawo hujjaci daga cikin Alƙur'ani.
Insha Allah. Eh, na. Eh, sosai.
To ko hadisi guda ɗaya ba za a ba mu ba a wannan ɓangare na son zuciya, sai mu tafi kuma maudu'i na gaba duba da lokaci.
Eh, na. Eh.
Ka san lokacin yanzu za ka je an ce ya cin maka, baka shirya ba.
Eh. Eh, sosai ma, sosai ma. Masha Allah.
To sai a yanke ayoyin tunda an babu misalai. Mai sauraron mu an bashi wasu misalai key point da zai je ya nemo kuma sauran ayoyin.
Eh, na. Eh, na.
Duk wata aya da take a cikin Alƙur'ani da take magana akan son zuciya, mutum sai ya je ya nemo ta. To a ba mu misali ko hadisi guda ɗaya wanda yake nuna son zuciya.
Sosai ma. Eh, masha Allah.
Na'am.
To akwai wani hadisi wanda Abi Waqid al-Laythi ya rawaito a cikin Sahih Muslim ya zo, a cikin Sunan Ibn Majah ma ya zo, yake inda manzo Allah yake cewa al'ajizu man taba'a nafsahu hawaha.
Na'am.
Gajiyayye.
Shi alkayisu ko? Man dana nafsahu.
Eh.
Farkon hadisin ko?
Eh, na'am. Eh, na'am, sosai ma.
Wato shi kuma al'ajiz shine man atba nafsahu hawaha ko? Ka kawo mana mahallin shahidi ne dama ko?
Eh, na'am.
Inda ake so ka ake so a fahimta ko?
Eh, sosai ma. Eh, in wannan.
Wato shi yasa ka yanke hadisin.
Eh, insha Allah. Eh, sosai ma.
Eh, na gane.
Eh, na'am, ya ce gajiyayye shine wanda yake biye wa son zuciyarsa. Idan mu muna ɗauka wanda yake da tawaya ta arziki ko kuma dukiya shine gajiyayye. To amma wajen Allah da kuma manzonsa gajiyayye shine wanda yake biye wa son zuciyarsa. Domin kamar yadda muka faɗa a baya, ita ni'ima ta duniya tana yankewa. Ita kuma ta lahira, yadda ya faɗa cikin suratul A'la, al-akhiratu khairun wa abqa.
Na'am, na'am.
Ita lahira ita ce wacce tafi alkhairi, kuma ita ce wacce take wanzuwa, wacce take wanzazziya har abada. Tana nan, ba wai mai yankewa bace ba kamar ta duniya.
To kaga da ka kawo wannan hadisin da manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha ko wa tamanna ala Allahi al-amani, ko yana ta burace burace ga Allah madaukakin sarki.
Eh, na'am. Eh, na'am. Eh, eh, na'am.
To kaga wannan shine mai son zuciya, bai yi aikin alkhairi ba amma kuma yana fatan wai Allah ya masa rahama.
Sosai.
Kaga wannan son zuciya ne.
Sosai ma, sosai ma.
Baka bi shirya Allah ba da sauransu.
Sosai ma. Sosai ma, sosai ma.
Kana kuma fatan Allah ya maka abin nan. Kafin mu dawo za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora kuma insha Allah daga inda muka tsaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
To masha Allah, barkanmu da sake dawowa. Malam Muhammad, duba da lokaci yana ta ja gaskiya. To a yanzu a taƙaice kai tsaye za mu tafi kawai su alamomi da ake gane mai son zuciya, domin wannan zai ba mu darasi ga masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, su gane cewa ashe ga alamomin son zuciya, me zai hana mu nisance su, ko da wasu daga ciki a ba mu don ya zama to izina a gare mu da kuma darasi. To wannan shine abin da muke so yanzu Malam Muhammad a tafi kai tsaye.
Eh, na.
Insha Allah.
To masha Allah, a cikin alamomi ko kuma sabubba da suke sababawa mutum ya kasance yana da son zuciya shine majalasatu ahlil ahwa'i wa musahabatihim.
To.
Na'am, zama da waɗanda suke su son zuciya ne a gabansu da kuma yin abokantaka da su.
abokantarsu,
Na'am, wannan zai sanya mutum ya kasance shi ma da
shi ma ya zama mai son zuciya kenan. Wannan ita ce alama ta farko.
Sosai ma sosai. Alama ta farko.
Masu son zuciya a zauna da su, a yi abota da su, to kai ma za ka dilmiye kenan.
Eh, sosai ma, sosai ma. Eh.
Ina ma masalar jalis sale ko?
Eh, na.
Wa jalisu su da aka kana nafikil kiri ko wancan wa hamil miski wa nafikil kir ko da aka kawo.
Eh, Eh, na.
Wannan kenan.
Eh, na.
Na'am.
To a cikin haka na biyu akwai ƙin wato ainihin abinda ya zamana ko wani abu na shari'a, mutum sai ya ji shi wani abun bai masa ba kuma sai ya zauna kai.
To abin shari'a, shari'a ta zo da abu.
Eh.
To amma saboda bai dace da son ranka ba, son zuciyarka ba, sai ka saba masa.
Ko hadisi. Sosai ma sosai. Sai ka saba masa. Kuma wani abun yana faruwa a cikin mutane so da yawa. Ya ji ya masa wahala ko kuma ya ji shi hakan bai masa daɗi ba, to sai ya ƙi aikatawa, sai ya zauna akan hakan tare da wasu hujjoji da zai rinka ba mutane wanda babu su, kawai dai akan shi ra'ayinsa ya zo daidai da hakan, to sai ya kasance akan haka ɗin kawai.
Wannan shine alama ta biyu kenan.
Eh.
Na'am.
Na'am, insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
Na biyu Na, okay, na uku shine san duniya da kuma abubuwan da ke cikinta.
Na uku. To.
Na'am.
Shine hubbu duniya.
Eh.
Wa ma fi kenan?
Eh, hubbu duniya A wa rukunu ilaiha.
Eh. To wa rukunu, eh.
Eh, na'am.
Da rabkana a gare ta gaba ɗaya ka Zamto gaba ɗaya.
Eh, zuwa gare ta. Eh, ita Duniyar kawai kake son gina.
duniya kenan. Eh.
Na'am, sabida kamar da manyan malamai suke faɗa, suna cewa ana nan ne domin a gina lahira. To kai kuma kana nan ɗin, kana son nan ɗin, ba ka kallon
San duniyar da kake shi zai afka ka zuwa san zuciya.
Insha Allah tabaraka wa ta'ala. Inna fa Allah ma yana faɗi yace wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin.
Na'am.
Masha Allah.
Rai ta duba ko?
Eh.
Dan me za ta gabatar gobe kiyama ko?
Eh, sosai ma, sosai ma, insha Allah.
Wannan shine na uku.
Eh, shine na uku.
Na'am.
Insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Na huɗu.
Eh. To na huɗu yake cewa yin wato rige-rige wajen aiwatar da duk wani abun da rai take so.
To.
A misali kamar me zan ce ne wasanni da kuma sauran wasu abubuwa da ake yi. A misalin happy birthday ma for an example.
Ko abin da kake so ka ce a nan shine rigegeniya wajen abin da ya shafi na duniya, kamar misali wajen gina gidaje da ababen abin da yake sha'awa na duniya ko?
Abun na Eh, ko
Bari in yi kaza wanda ya fi na wani, bari in gina gida wanda ya fi na wani, bari in sai mota wacce ta fi ta wani.
Sosai ma, sosai. Sosai ma, sosai.
Wannan sai afka ni zuwa ga son zuciya, saboda wannan ya faru da yawa.
Eh, na.
Ya misalai kaga kwanaki shine kamar yadda ya faru, wasu son zuciya saboda a san abin duniya, wani yana ganin cewa ya wani yayi kuɗi, ni ma me yasa ba zan yi kuɗi ba?
Na.
Sai ka ga wani ya kashe wani, ya kidnapping wata, kamar yadda aka samu wani mutumi ko malam makaranta ya kidnapping wata yarinya saboda son zuciya. Da mai itila'i akan abin da bai kai ba, da ya haƙuri kaga zai kai wannan lokacin a hankali a hankali. Me ya kai shi? Son zuciya.
Sosai.
To sai na biyar ko daga cikin abun da suke na son zuciya ko za mu takaita mu tafi
Eh, za mu taƙaita sai mu tafi yaya ake magance shi son zuciya ɗin, insha Allah.
yawa magance waɗannan ita son zuciyar ko yawa to abin da za mu tafi kenan.
Eh, amma nan kafin nan kai tsaye za mu yi magana a taƙaice ya shi son zuciya ɗin yake. Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya ce ɗan adam da son zuciya ko kuma ya je yana sha'awar abu, to ba a raba su. Amma wannan abu ɗin haramun ne ko kuma halal. To saboda haka idan ya je yana son abu na haramun, za a azabtar da shi akai? Ya ce a'a. Ba za a azabtar da shi dan ya ji yana son abu ba, sai dai idan ya bi shi kuma ya yi aiki da shi. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma kuma a duk lokacin da zuciyarsa ta raya masa ya so abu, sai kuma ya ƙi ya yaƙe shi, to hakan ya ce aiki ne na alkhairi kuma yana kaiwa zuwa ga aljanna insha Allah.
To. To, eh.
Na'am, insha Allah. To a cikin haka za mu shiga ilajul hawa, yadda ake magancewa wato ainihin ita son zuciya.
Eh.
Ya ce awwalan arruju'u ila Allah subhanahu wa ta'ala wa du'a'uhu ilayhi. Ya ce koma zuwa ga Allah madaukakin sarki da kuma roƙon Allah da ya kare mutum daga ainihin shi wannan son zuciya ɗin insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Na farko kenan. Eh.
Eh, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Eh, na biyu shine zama tare da wato ainihin mutanen kirki da kuma malamai
Wanda za su dinga tunatar da mutum
akan wato ainihin shi ita son zuciya ɗin insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
ita son zuciya kenan. Na'am.
To a cikin haka ya ce ya kawo su ma ba yawa, guda uku ya kawo ina tani.
To.
Mun faɗi guda biyu, saura guda ɗaya insha Allah.
Ɗaya ko? Sai a taƙaita. Eh, duba da lokaci.
Eh, na'am, insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
Na.
Shine ya ce ɗauke zuciya daga dukkanin wani abun da ya zamana ya saɓa ma Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ce daga duk wani abun da ya zamana ya saɓa ma Allah madaukakin sarki.
Eh, ka ɗauke zuciyarka. Saɓon Allah ne ko? Domin a cikin hadisi aka ce hujibatun naru ne bishahawat wa hujibatul jannatu bil makarih.
Na'am.
Ko wannan hadisin kaga hadisi ne wanda ya dace da son zuciya ko?
Kazalik. Eh, eh, sosai ma.
An ce an kewaye wuta da sha'awa sha'awai, ma'ana abin son zuciya kenan.
Eh, na'am.
Aljanna kuma an kewaye ta da abin da yake abin ƙi, zuciya ba ta so, amma in mutum ya bi ya danne zuciyarsa ya tursasa ta sai ya samu aljanna. To Malam Muhammad, a taƙaice za mu taƙaita a nan kafin mu zo saƙo na ƙarshe da zaka ba mu.
Sosai ma, sosai ma.
Akwai al'ada da muke a wannan tasha mai albarka, duk wanda ya kawo ziyara ko aka tattauna da shi ko ya maudu'i, ma'ana program kenan, to mukan ba shi takarda ta girmamawa a wata kenan. To a yanzu kai ma insha Allah za mu baka takardarka a daidai wannan lokaci insha Allah. Ga ta nan kamar haka. To masha Allah. To ga ta nan da suna da komai na da komai da komai, sai a tafi da shi gida insha Allah.
Eh, masha Allah.
To masha Allah. Wanne saƙo za ka bayar ko kuma wane farin ciki za ka nuna game da wannan takarda da aka baka ta girmamawa a wannan tasha a daidai wannan lokaci?
Eh, to na'am. Masha Allah. Saƙon da zan bayar ga wato ainihin masu sauraro, wato wannan tasha tana matuƙar son tunatar da mutane ƙwarai.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Kamar yadda nake faɗa, ita wannan tasha mai albarka, Allah ya ƙara mata albarka, tana matuƙar hidima da kuma ƙoƙari sosai wajen ganin cewar ta yaɗa karatuttukan musulunci, alhamdulillah.
Amin.
Allah ya saka wa mutanen cikinta da alkhairi ƙwarai da gaske. Kuma Allah ya tabbatar da mu gabaki ɗaya a cikin gidan aljanna Firdaus insha Allah tabaraka wa ta'ala.
To masha Allah, gashi an baka takarda ta alamar girmamawa a wannan tasha. Shi kuma wannan farin ciki ka ji wanda da yawa mutane an ba su a daidai wannan lokaci. Kai wannan farin ciki ka ji?
Eh, to na ji matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske. Kasancewar wannan tasha ita ce tasha ta farko wacce ta taɓa bani takarda ta award na karantarwa, insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Masha Allah, saƙonka na ƙarshe ga matasa masu kallon mu a daidai wannan lokaci wanda zaka ba su su yi riko da shi ya amfanar da su a rayuwa. Saƙo na ƙarshe cikin sakan 2.
Eh, na. To, matasa suna rayuwa akan wata irin magana da wani mawaƙi ya faɗa. Ya ce, tafaddat bikal a'maru fi ghairi ta'atin siwa amalin tardahu wa hiya kharab. Ya ce dukkanin shekarunka na rayuwa sun gushe maka ba tare da da'a ba, siwa amalin tardahu wa hiya kharab. Ba ce wani aiki da ka yarda da shi, amma wannan aiki din kawalwalniya ne. Eh, kawalwalniya shine ka rinka hange wani abu a can Eh.
kamar ruwa ko? Sai ka je
kamar misali akan titi. To amma a duk lokacin da ƙaraso gurin kuma sai ga babu wannan ruwa.
Babu. Eh.
To matasa suna da irin wannan tunani din, musamman matasa. For example, to su matasa a koda yaushe suna da wani irin tunani da suke tunanin akwai wani abin da za su samu a rayuwa na alkhairi ko da sun ba Allah ko da ba su ba Allah ba.
Eh, su a tunanin su kenan.
Eh, to wannan abu yana ba da matsala ƙwarai da gaske. Saboda haka ina shawartar matasa yan uwana akan a dage a nemi ilimin addini domin duk wata wayewa da kuma salo na rayuwa yana ciki. Kuma duk wata nasara kuma menene mutum yake da buƙata, insha Allah idan ya tsayu da shi wannan ilimi din na addini, insha Allah tabaraka Zai samu wannan din kuma a cikin sauƙi, ba tare da ya saba wa Allah ba ko kuma ya bi wasu hanyoyi na can daban waɗanda yake tunani.
zai samu wannan din. To masha Allah, Malam Muhammad, muna godiya da ba da lokaci da aka yi a wannan tasha mai albarka, muka ji muhimman abubuwa wanda aka tattauna. Muna godiya sosai da fatan za a koma gida lafiya, sai kuma lokaci na gaba idan an sake gayyata za a sake ba da lokaci insha Allah.
Insha Allah.
Muna godiya, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattauna mai albarka. Insha Allah muna fatan Allah ka dace da mu baki ɗaya, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.